Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, episode number 13, 13, lokacin ya kai na wannan shiri mai suna Ramadan Today tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabi Dr. Tauhidi, zai zo ya deliver muna wannan episode na 13 cikin ikon Allah. Duk inda kake saurarin mu, kake saurara wannan lokaci, ka kira 'yan waye ka gaya musu muna nan live kai tsaye on Kibla FM. Za a zo a ci gaba da wannan special series on Kibla FM. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Za mu je mu yi ma Dr. Tauhidi sallama, wato Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Muna ce mishi salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Doctor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mr. Fuad.
Doctor, muna maka fata alkhairi.
Alhamdulillah, an wani lafiya?
Alhamdulillah, muna nan lafiya. Kai kuma muna fata.
Ina maka sannu da wannan, ina maka sannu da walhaka.
Na godiya. Doctor, Allah ya saka maka da alkhairi. Wato cikin ikon Allah yau episode number 13 ke ga, 13 na wannan special series on Kibla FM mai suna Ramadan Today.
Amin.
Dakta, wannan karatun da kake yi, wato duk duniya yana amfana da al'umman manzan Allah. Duk duniya.
Alhamdulillah.
Akwai wani bawan Allah da ya mini magana, shi kan teku suke aiki yake jin shirin. Suna barin gida in suka je teku suna kai wata 3 kan teku. To wurin yana cin amfanin karatuttukanka. Wasu na nan suna aiki ne cikin iska suna ci amfani. Wasu kuma garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna wurin nan dare da rana. Wai kai ka duba wannan aikin Allah. Suka ce wai suna cikin garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da sun ji karatunka sai su kara gane muhimmanci abin da ya sa ma suke wuri. Imanin su yayi ƙarfi, su tashi suna yanda za su yi su please Allah duka, wai cikin karatunka suke ji. Ga wani cikin su ɗaya, Dakta, ina neman izininka, zan buga wani video ne na minti 1. To wannan video na zan buga na minti 1, wani bawan Allah ne cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato da shi da iyalin shi suna nan daga Makka suke, suna wurin, suna zuwa Jadda, suna neman halalinsu. Amma ya ce wai Dr. Tauhidi, abin da Allah ya yi da muryanka cikin rayuwansu ba za su faɗi maka ba, shi Allah kawai zai saka maka da alkhairi. To ya je har daga haram ya yi wannan video. Za mu saka yanzu nan mu ji, sannan dakta ya buɗe muna wannan special episode. Duk wanda kuke sauraro kuke kuma kallo, za ku gan kan screen ku wannan bawa Allah zai yi magana, yana nan daga haram da niyan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ajiye lokaci ya je har haram, domin yana da iyali na da very busy, amma ya ce wai da niyan doctor ya tafi wurin da ya kai kuka ya je ba Allah Azza wa Jal. A muna wannan clip yanzu nan mu duba wannan guntun sako da danwa ya turo daga Makka. Roll it right now on Kibla FM.
Assalamu alaikum, Mr. Fuad. Kamar muka alkawali, muka zo har mun muka addu'a da kai da Dr. Tauhidi. Allah ya kare shi, Allah ya kare kare shi, Allah masa albarka kuma Allah ya kiyaye shi. Duk wanda ke neman shari'a, Allah ya kare shi, ya Allah ka ɗaukar da shi. To ga mashi kan hari muna masa addu'a. Allah kuma ya shi wannan addu'ar muke masa. Allah ka ba shi istiqama, ka kiyaye shi duk nau'in bala'i da duk nau'in sharri ma sharri. Ya Allah ka taimake shi, ya Allah. Ya Allah, kada ka bari ya sanyi, kada ka bari ka ba shi nasara ci jarabawan ga jarabawa. Wanga ci ne African Store kenan, Isa ɗan Ghana wanda ke ga maka muna ji ta amma mun shigo dama muna Makka. To ka ga muna cikin haram kenan. Muna cikin haram.
Allah ka masa albarka, kai ma Allah ya bunƙasa lamarin. Allah ya taimake mu duka baki ɗaya. Allah ka taimake mu, ka tuwa mu asiri duniya da lahira. Dr. Tauhid, Allah ka masa albarka. Allah ka kare shi nau'in bala'i.
Amin.
Ka kare shi, ka kare iyalinsa.
Amin.
Ka sa musu albarka cikin rayuwarsu, ya Allah.
Amin.
Ya Allah, muna gode ma Allah da ka mana wannan bawan Allah, yana gyara muna tauhidin mu.
Amin.
Ya Allah, ka taimake shi, ya Allah. Allah, wanda ke so su bayan so kayan shi, ya Allah, kada ka ba su nasara.
Amin.
Kada ka ba su nasara, ya Allah. Ka taimake shi, ya Allah, ka taimake shi. Ka ɗora su akan maƙiyansa.
Amin.
Ya Hayyu ya Qayyum ya Zal Jalali wal Ikram. Bisa war kai ma Allah maka albarka, Allah taimake ka, Allah sa maka asiri.
Amin.
To, ina barka lafiya. Assalamu alaikum.
Masha Allah, alhamdulillah. Ina ce mun ji.
Allah ya karɓa, Allah ya karɓa.
Amin, amin ya Rab.
Allah ya karɓi addu'an dan uwa, Allah ya saka masa.
Amin ya Rab. Akan haka
Alheri da ya roƙa mu, Allah ya bashi sama haka, Allah ya bashi sama da haka.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Alhamdulillah, kun gan Allah kenan. Wato wannan bawan Allah ya gaya mini, ya ce yanda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Ubangiji ya doki karatun shi ya gyara sha'anin fahimtar addininsu, wai ba zai yi mini kwatanci ba, wai Azza wa Jal shi kawai zai biya shi. Shi yasa ya je wannan haram ya kai kuka, yi ma Allah addu'a, ya ce Ubangiji ya zama wanda zai kiyaye mishi Dr. Idris, ya kiyaye shi, ya tsare shi da iyali. To wannan dan uwa dakta ya maka kuma addu'a. Yau dakta zai ba mu episode number 13. Dakta, na janye ina gefe, a doki abin magana a ba mu episode na 13. Bismillah.
Na'am. To, ina gaisuwa irin na musulunci, wato shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ga dukkan 'yan uwa musulmi da suke a duniya suke bibiyan mu kuma suke sauraro. Kamar yadda aka yi alkawari yau ɗin nan, wato 14 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, wadda ya daidai da 24 ga watan 3 miladiya, shekara ta 2024, muka ce da mu zo da sabon darasi. To gaskiya darasin yau yana da muhimmanci. Muhimmancinsa shine, wato zai taɓa cibiyar musulunci ne. Me cibiyar musulunci? Shine khilafa. Idan na ce khilafa, shine khilafa islamiyya, wato khalifanci a musulunci. Wato na ga ya dace ne wannan maudu'i mu tattauna shi, domin mu musulmi mu san matsayinmu yau a duniya, mu san irin halin da muke ciki na rashin khalifanci. Da farko da mu yi magana me khalifanci, kuma ya aka yi muka rasa shi. Me khalifanci kuma ya aka yi muka rasa shi. To khalifanci dai shine jagoranci na musulunci wadda ya ginu akan ɗabbaka shari'ar musulunci da kuma yin umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki a ƙarƙashin khalifa. Domin khalifa ma'anansa shine maye wani, wakilcin wani, ka wakilci wani a ban ƙasa. To tun radda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ranan 12, wato ranar Litinin 12 ga wata na Rabi'u Awwal, kamar yadda mafi yawancin masu tarihi haka suka tafiya, cewa ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal manzo Allah ya rasu, wato a shekara ta 11, wato bayan hijira, shekara ta 11, ranar Litinin 12 ga wata. To tun ranar da manzo Allah ya rasu, a ranar aka naɗa wadda dai maye masa, shine khalifa, shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. To tun daga ranan aka samu khalifa, amma kamun samunsa an san cewa an yi saɓani. Saɓani na farko da aka samu shine waye da ya zama khalifa ɗin, cikin muhajiruna ne ko ansar? Wato shin cikin mazauna Madina ne za a fitar da shugaba, koko waɗanda suka yi hijira Ƙuraishawa daga Makka suka zo Madina, cikinsu a samu shugaba. Ƙarshe dai an tattauna a wani guri da ake ce masa Sakifat Bani Sa'ida. Sakifat Bani Sa'ida ɗin nan baya da nisa daga masallacin manzon Allah a Madina in mutum ya je yanzu. Bai wuce mita 200, mita 200 tsakaninsa masallacin manzon Allah. A nan an haɗu da ansar mazauna Madina da kuma muhajirun wanda suka hijira daga Makka suka zo nan. To ƙarshe dai bayan an tattauna dai aka tabbatar da cewa shugabanci daga Qurayshawa yake. Su mutanen Madina ansar ne, mataimaka ne. To a ƙarƙashin wannan ne aka zaɓi Abubakar ya zama khalifa. Wannan rikici ya kauce, ya kawu. Ranar Litinin kenan. To washe gari kuma ranar Talata, Abubakar Siddiq ya zo ya hau kan membari ya zauna. Umar Khattab ya miƙe yi magana, ya faɗi falalan Abubakar da darajarsa da ƙimarsa a musulunci da abubuwan da ya na taimakon musulunci, wadda in muka ce za mu irga su yanzu suna da yawa. Na farko, shi ya fara musulunta a cikin ‘ya'yaye da musulunci ya zo, kuma shine hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafaɗa da kafaɗa bayan sun fito daga kogon Thawr suka zo Madina. Sannan shine da manzon Allah bai da lafiya ya naɗa shi ya jagoranci sallah. Sannan shine manzon Allah ya naɗa shi ya jagoranci aikin hajji na farko, amirul hajji na farko a shekara ta 9, wadda manzon Allah bai je ba. A taƙaice dai yana da manaqib, falaloli da yawa, wadda an zaɓe shi a matsayin khalifa ba aibi ba ne. Kuma kamar da aka sani, babban saɓanin da ya kawo dama wannan manzo Allah ya rasu bai ayyana wani a matsayin khalifa bil lafzi ba, sai dai isharat, sai dai nuni, amma ya ce wani kai ne khalifa, manzo Allah bai haka ba. Wannan shi ya kawo saɓani. Da manzo Allah ya ayyana, ba na jin za a samu saɓani, ba na jin mutanen Madina ma za su yi ƙoƙarin ce a fitar da khalifa daga cikinsu, ba zai yiwu ba. To rashin ayyana wanda manzo Allah bai yi ba shine har suka yi kwaɗayi su ma. Ƙarshe dai aka gamsar da su cewa shugabanci na muhajiruna ne, su dai da su zama mataimaka. To ƙarshe dai aka zaɓi Abubakar ranar Litinin, ranar Talata ya zo ya zauna kan mimbari. Abubakar, Umar ya tashi ya faɗi falalansa. Daga nan sai aka ci gaba masa da mubaya na kowa da kowa. Wancan an masa mubaya ne khasa, wanda suka je suka halarci kawai Saƙifatu Bani Sa'ida su ne, amma wannan ama ne, kowa da kowa ya zo yi mubaya wa Abubakar a matsayin khalifa na al'umma musulmi na duniya baki ɗaya. Su mutanen Madina suka wakilci mutanen duniya ga baki ɗaya. Su kuma da suka samu zuwa halartar masallacin wajen mubaya, su ma suka halarci sauran mutane, suka wakilci mutanen Madina, suka wakilci mutanen duniya. Dan dama a musulunci ana wakilci, ba za a ce duk mutanen duniya su Makka, su Ɗa'if, su ina ne inda musulunci ya zo sai sun zo sun yi mubaya'a ba wa khalifa. In aka samu waɗansu suka yi, shikenan. Ba kamar demokuraɗiyya ba ne, ko ina sai an je an yi zaɓe, ba haka ba ne, ana wakilci. To a taƙaice dai ranar Talata aka yi wa Abubakar mubaya'a, shi kuma ya miƙe yi huɗu ba ta samu matsayin shugaba na musulmi. Ya ce, ku bi ni matukan na bi Allah da manzonsa. Ya ce in na saba ma Allah da manzonsa, ba a ɗora muku kumun biyayya ba, wato ba biyayya gare ni matukan na saba ma Allah da manzonsa. In na yi kuskure ku tayar da ni. Wani sahabi ya ce za mu tayar da kai ko da takwabi, za mu miƙar da kai, sai ka bi Allah da manzonsa. To haka daga nan shugabancin Abubakar ya fara na khalifanci na duniyar musulmi. A wannan lokaci daga nan khalifanci ya fara na musulunci. To Allah da ikonsa, Abubakar bai yi tsawon rayuwa ba yana kan khalifa, kwata-kwata shekara 2 ya yi da wata 6, shekara 2 da wata 6 a khalifanci na musulunci. Yana ɗabbaka shari'ar musulunci, yana alƙalanci, ya naɗa alƙalai, ya naɗa shugabanni, haka ya dinga yi, ya fara aiki daga naɗa shi, naɗa alƙalai, naɗa shugabanni, naɗa kwamandodi na yaƙi, masu wa'azi, duk ya dinga naɗawa. To, a matsayinsa na khalifa, matsalan da ya fara fuskanta ita ce matsalan waɗanda suka ridda bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu suka ce za su yi sallah ba za su ba da zakka ba, su suna ganin zakka kawai ta wajaba ne a biyo manzon Allah shi kaɗai, tunda baya nan ba za su bayar ba. Wasu ma suka bar sallan. Ya zanto kenan ita kanta daula ta musuluncin an samu matsala. Ya ce zai yaƙe su, ƙarshe dai wasu sahabbai ba su ba da goyon baya ba, cikinsu akwai Umar. Ya ce, ya za ka yaƙi mutumin da ya ce la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah? Alhali manzo Allah cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Ai manzo Allah ce an umarci ne in yaƙi mutane sun tabbatar ba abun bauta da gaskiya sai, to mutanen sun tabbatar. Abubakar dai ƙarshe ce a'a, wallahi law qatilanna man farraqa bainar salati wa zakat. Yace wallahi yana yaƙi mutumin da ya raba tsakanin sallah da zakka. Wanda suka ce za su yi sallah ba za su yi zakka ba, sai na yaƙe su.
Kibla FM.
Yace kai inda suna ba da tabaibai a zamanin manzo Allah, in suka hana ni wallahi yana yaƙe su. Ƙarshe dai Allah ya buɗe ƙirjin Umar ya gane cewa eh, wannan gaskiya ne. Aka yi yaƙin tare da shi. Allah ya taimako, aka yi wannan yaƙi, aka dawo da waɗanda suka ridda a ƙarƙashin daular musulunci. Ya zo wannan wuta an kashe ta. Abubakar ya ci gaba da tafi da daula ta musulunci. Daga ne ya fara kuma futuhatul kharijiya, wato buɗe garuruwa na waje waɗanda ba shigo daular musulunci ba. Wannan an yaƙi kamar yaƙin basasa ne, kamar civil war ne, an gama da shi. To daga lokacin kuma ya fara tura rundunoni zuwa ƙasashen waje, irin su Iraki, irin su Sham. To a cikin yan wannan shekara 2 da ya da wata 10, ya buɗe wani ɓangare mai yawa na Iraki, amma bai gama buɗewa ba. Ya buɗe wani ɓangare da yawa na ƙasar Sham a wannan lokacin, wadda da tana hannun daula ta Rum. Ita Iraki kuma tana hannun daular Farisa, Iran. To a Sham ma ya buɗe wurare da yawa, amma bai kammala ba. To bayan Allah ya masa rasuwa, ya yi rashin lafiya na kwana 15. Allah ya masa rasuwa. To amma kafin ya rasu ya gabatar da nasiha da wasiya ma sauran al'umma musulmi da suke tare da shi. Shi ma bai ayyana ga wanda zai zaɓe shi ba, amma ya ishara zuwa ga Umar. Ya ce idan musulmi sun so su zaɓe shi, yana ganin zai zama shugaba mai alheri, adali, mai tsoron Allah. Amma ya ce wannan ra'ayin musulmi ne, in sun ga dama, in ba su ga dama ba su zaɓi wanda ya dace. Amma shi inda za su zaɓi Umar, yana ga ya dace, saboda shi ma falalansa a musulunci. Shikenan bayan Abubakar ya cika, a ranar aka zaɓi Umar. Umar shi ma ya huɗuba na karɓar shugabanci a matsayin khalifa wanda zai yake ɗabbaka shari'a, yake kuma tada rundunoni na yaƙi. Aka fara futuhat. Shi a zamaninsa ba samu wanda suka ridda ba. Iyaka wanda suka ridda a zamanin Abubakar an dawo da su. To shi daga nan sai ci gaba da buɗe-buɗe a ƙasashen waje. Ya aika rundunoni da kwamandodi zuwa Iraki, ya aika zuwa Sham. A zamaninsa aka gama da aka ci Iraki gaba ɗaya da yaƙi, har Faris har Iran suka zo ƙarƙashin daular musulunci. A zamaninsa aka yaƙi mai waɗanda suke Sham, aka shigo da Sham a ƙarƙashin musulunci, wadda tana ƙarƙashin daula ta Rum ne. Don a lokacin dauloli ne guda biyu manya na kafurci, da daular Farisa Majusawa da daula ta Kirista ta Rumawa. To shi Umar, Allah da iko, ya ɗan daɗe akan kalifanci, sai ya sa ma ya samu ya futuhat, don shi ya shekara 10 akan kalifanci. To kaga Umar, Abubakar ya yi 12, ya yi wata 2 kai da wata 6, shi kuma ya shekara 10. To kaga kenan an samu shekara 12 da wata 6 a khalifanci. To shi bayan Abu Lu'lu, bayan an riga an kashe shi, wato da Abu Lu'lu al-Majusi ya soke shi da wuka, ya ma farke sahabbai 15 ko 12, Umar Allah ya masa cikawa. To amma kafin ya cika, shi ma ya kafa shura kwamiti na mutane shida.
Wanda mutane shidan nan ya ce zaɓi ɗaya daga cikinsu, kuma dukkansu waɗanda manzo Allah ya musu albishir da aljanna ne. A cikinsu akwai Usman bin Affan, akwai Ali bin Abi Talib, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Az-Zubair bin Al-Awwam, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas. A taƙaice dai su shida da ya ce a zaɓe shugaba a cikinsu. To a ƙarshe dai bayan an yi shawara an yi komai, aka zaɓi Uthman. Usman ya zo shi ma ya hau shugabanci na khalifanci na musulunci. Shi a zamaninsa a farko farko ba a samu wasu 'yan tawaye ba. Shi ma ya ci gaba da buɗe-buɗe, futuhat, garuruwa ana shigo da su daular musulunci. Wadda shi alhamdulillah shi ma khalifancinsa ya yi daɗe, ya yi wajen shekara 12 yana khalifa. To kaga ga 12 da wata 6 can, ga shekara 12, kaga an samu wajen shekara 24 da wata 6. Shi kenan ya ci gaba da shugabanci, ana ta futuhat, ana shari'ar musulunci, alƙalanci na tafiya, yaƙe-yaƙe na tafiya, jihadi na tafiya, ana amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkari. Daga nan kuma a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa to aka samu 'yan tawaye wadda Abdullahi Saba'a ya rura wannan wutan fitinan, ya gayyato mutane daga sassan duniya wadda ke ƙarƙashin musulunci, aka zo aka yi wa Usman bore. Lokacin duk yawancin sahabbai sun tafi aikin haji, aka zo aka yi masa ku, aka kashe shi yana karatun Qur'ani, har da matansa ma aka yanke ta. Ƙarshe dai aka kashe shi. To alhamdulillah dama manzo Allah ya yi ishara cewa da shi da Umar kashe su da a yi, musamman wata rana lokacin da manzo Allah ya hau kan dutsen Uhudu, dutsen Uhudu ya kama girgiza, sai manzo Allah ya ce uskun wa ma alaika illa nabiyyun wa Siddiq wa shahidani. Yace ba manzo Allah ce wa dutsen Uhudu ba kowa ke kanka ba ce annabin Allah da siddiqi, wato Abubakar kenan, da kuma waɗanda su yi shahada mutane biyu. Lokacin suna tare da Umar da Usman, aka tabbatar musu cewa kashe su da ai. To kaga gashi an kashe Umar a masallaci yana sallah, Usman yana karatun Qur'ani, aka kashe su. Kaga kowa an masa kyakkyawan kisa, kisa wanda yake na addini, kamar yadda a nan muka ga aka kashe Malam Jafar yana sallah, muka ga an kashe Albani bayan ya tayi da karatun hadisin manzon Allah Buhari. Kaga duk wannan mutuwa ne ta addini. Dama mutanen kirki sukan samu irin wannan falala din. To Usman da ya ƙarshe da aka yi masa tawaye, aka kashe shi, aka haura ta gidansa. Akwai abubuwa da yawa sun faru, ba shi nake so in zo ba, irin su taimakon su Ali bin Abi Talib da suka masa da sauran sahabbai, ba wannan nake so in zo ba. A dai fahimci dai ga kalifanci yadda ya taso ne. To bayan an kashe Uthman, aka naɗa Ali bin Abi Talib a matsayin khalifa na musulmi, aka yi masa mubaya'a, shi ma ya ci gaba da ƙoƙarin jihadi. To shi tun a farko farko ya samu matsala, ya samu matsala ta wajen su Muawiya, ya samu matsala ta wajen su Aisha, su Dalha. Matsalan da ya samu kuma ita ce abu guda ne, suka matsa cewa sai ya kama waɗanda suka kashe Uthman ya musu hukunci, in ba haka ba ba za su masa mubaya'a ba. Wannan shine asalin rikicin. Shi kuma ya ce a'a, su yi masa mubaya'a tukunna, in ya gama zama shugaba shine yake da ikon yadda zai kama waɗannan mutane ya hukunta. Ƙarshe dai abu da ya gagara sasanta har aka kai ga yaƙi, aka yi mawqi'atu Siffin wadda aka yi ta an sani, aka zo aka yi mawqi'atul Jamal wadda tsakanin Aisha da Zubair da Dalha, duk da an san wannan. Ƙarshe dai Ali bin Abi Talib ya cika shekara 6 akan kalifanci da yaƙe-yaƙe, yaƙin cikin gida. Bai samu dama ba, shi ya ci gaba da yaƙe-yaƙen waje saboda fitinan cikin gida, yaƙin basasa. Ya shekara 6 a cikin yaƙi. Ƙarshe dai shi ma yana kiran sallah aka zo aka kashe shi. Bayan an kashe shi ya shekara 6. To kaga da can ga shekara 24 da wata 6, ga shekara 6, kaga shekara 30 kenan da 'yan watanni. Ya yi daidai da yadda manzo Allah ya faɗa. Ya ce khalifanci a bayansa shekara 30 ne, daga nan kuma zai zama mulki. Sai sa ba Muawiya da hawa ya ce ana awwalul muluki, ne farkon sarakuna. To a lokacin an samu shekara 30 ana khalifanci yadda manzon Allah ya karantar da yadda musulunci ya karantar, komai na tafiya daidai. To bayan an kashe Ali bin Abi Talib aka naɗa ɗansa Hassan.
Hassan bin Ali bin Abi Talib, ba Husaini ba, Hassan, don Hassan shine babba, aka naɗa shi khalifa. To shi ma bayan an naɗa shi ya yi 'yan watanni, bai wuce kamar wata 6 ba, ko wasu ma suna ce wata 4, wasu suna ce wata 8, saɓanin dai masu tarihi. To sai ce zai janye don a samu haɗin kan musulmi, a daina zo da jini, a daina yaƙi. To dama kun san manzo Allah ya ce inna ibni hadha sayyid. Manzo Allah ya ce, ya nuna Hassan, ya ce zai zama shugaba wanda zai zama sanadiyan sulhun ta tsakanin al'umma musulmai guda biyu. Hakan kuma ya kasance kamar yadda manzo Allah ya faɗa, tunda ana masa wahayi. Ya zanto shi sulhun ta tsakanin rundunar Muawiya da rundunar babansa da ya gada, masu goyon bayan Ali ibn Abi Talib kenan, a shekara ta 41 bayan hijira. Shine ma wannan shekaran kan al'ummar musulmi ya haɗu aka daina yaƙi, sai sa ake kira mata ma'amur jama'a, shekaran haɗuwan kai, amur jama'a. Ya sauka ya bar Muawiya. Daga nan Muawiya ya ci gaba da shugabanci. Wasu suna kiransa khalifa, wasu suna kiransa sarki, haka dai aka ci gaba. To daga nan ne Muawiya, hawan Muawiya shine ya zanto an samu daula Umawiyya. Daula ta Umawiyya, duk wanda ya zo akan kira shi khalifa, duk wanda ya zo ana kiransa khalifa, har aka samu khalifofi da yawa a cikinsu, suka yi shekaru masu yawa, wadda aka zo aka kashe khalifansu na ƙarshe, wadda ake ce masa As-Saffah, shi ya karɓi mulki kuma na sabon tsari na Banu Abbas kenan. An gama da Banu Umayya, an musu juyin mulki, an ƙwace, yanzu ya koma wajen Banu Abbas. Su ma Banu Abbas suka samu kalifofi da yawa a cikinsu. Wannan ya tafi, ɗansa ya gaje shi, wannan ya tafi, baffa ya gada ko ɗan baffa, haka aka dinga yi dai. Ana yi wani lokacin ana samun rikici a wajen masu gado, ko tsakanin wa da ƙani, ko tsakanin baffa, haka dai aka dinga yi dai. Suka dinga faɗace-faɗace a tsakaninsu. Amma duk da haka dai, da daula ta Umawiyya din da daula ta Abbas bai hana su dai zuwa yaƙe-yaƙe na jihadi ba. Dan su suka ƙara shigowa da daula ta Rum cikin musulunci. Aka dinga yaƙe-yaƙe har ma aka shigo, aka musuluncin ya je Masar, ya zo Afirka, duka dai a zamanin su ne. Dukansu kowa ya iya nasa ƙoƙari. Da zamani na Banu Umayya da zamani na ainihin Abbasiya suka dinga yi. Ƙarshe dai Banu Abbas su ma rikici dai ya zo ya ɓarke dai. Aka dinga samun ƙananan dauloli a cikinsu. To in Allah ya kai mu gobe, ƙananan daulolin nan su da mu yi magana a kansu. Har inda aka zo daula ta Uthman Empire, Usmaniya, daga nan khalifanci ya ƙare. Wanda abin da ake kiransa khalifanci dai na musulunci ya ƙare akan wani abin da ake ce masa Mustafa Kemal Ataturk, wanda insha Allah da mu zo mu faɗi irin gwagwarmaya da ya faru, irin su abin da ya faru da su Salahuddin Al-Ayyubi, wanda ya buɗe Baitul Maqdis ya ƙwace wajen Crusader, wato Salibiyuna dai. Da mu zo dai mu yi bayani ɗin gobe filla filla. A nan dai abin da nake so in tabbatar a yau ɗin nan shine ga yadda tsari na kalifanci na musulunci yake. Aikinsa shine shari'a da musulunci, da yin jihadi, da umarni da kyakkyawan aiki, da hani da mummunan aiki. Wannan shine abin da aka sani a kalifanci na daula na musulunci. Ga kuma yadda ya taso an gani har zuwa lokacin da aka zo daula ta Banu Umayya da kuma daula ta Bani Abbas, da yadda su ma suka kare, wadda ban shiga cikin na yi bayani filla filla fa yadda daular Umayya, kawai na kawo ta umuman ne kawai, dan ba lokacin da za mu ce mu faɗi kowane khalifa ga yadda ya mulkin sa, ga yadda ya tsarin sa. A'a, ai wannan dai ci mana lokaci, ba wannan ne damuwar mu ba. Damuwar mu dai a fahimci ga irin matakaiya da ga wuraren da aka fito, ga wurare da aka fito da tsarin da aka taho, ga yadda khalifanci yake, ga yadda abun kuma har da mu zo inda ya rushe din, ya zanto yau ba mu da khalifa a ban ƙasa. Amma dai su Kirista aƙalla dai dama dama suna da shugaba na addini, shine Baba. To amma mu ko shugaba na addinin ba mu da shi. Domin da a yadda tsarin yake, khalifa shine shugaba na addini kuma shine shugaba na gwamnati a tsarin musulunci. Khalifa shine shugaba na addini, shine shugaba na gwamnati, yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da komai. To ta kai mu yanzu ba mu da irin wannan khalifa, ba mu da shi. Kai, na shugabanci ma na addini kamar yadda Kirista suke da shi, babu, mu ba mu da shi yau a duniya. Kowane shugaba shugaban ƙasarsa ne, ba da musulunci ba, ba mu da shi. To kaga Kirista sun fi mu dama dama, akalla dai suna da shugaba wadda zai iya magana da yawun Kirista a duniya a ji. To mu babu. Sarkin Makka sarkin Makka ne, sarkin Kuwait sarkin Kuwait ne, sarkin Bahrain sarkin Bahrain ne, sarkin Qatar sarkin Qatar ne, shugaban Masar shugaban Masar ne, shugaban Yaman shugaban Yaman ne. Yau ba mu da shugaba mu guda ɗaya tak mai suna khalifa ko mai suna ma shugaba wadda in yayi magana duniyar musulmi za ta amsa, zai ce ayi ayi, a bari a bari, ba mu da shi. To kun ga yadda halin musulmi ta kasance, ba mu da khalifa, ba mu da sarki na musulmi na duniya, babu shi. Amma gara dama dama Kirista idan ba su da ma da shugaba wanda yake da gwamnati kuma shugaba na addini irin na kalifanci wanda babu shi, to amma dai akalla dai suna da shugaba na addini, shine Baba Papa Roma. Akalla dai su suna da wannan wanda yake magana da yawunsu. To mu ko irin wannan ba mu da shi. Me ya faru? Ya aka yi haka? Yau sama da shekara 100 ba mu da shi. Me ya faru? To waɗannan abubuwa shine insha Allah da mu zo mu tattauna, sannan mu ji ra'ayoyinku da fahimtanku, mu ga kuma me kuke tsammani a nan gaba. Yawwa, akwai wannan wane ne Bagadadi, Abu Musa al-Baghdadi, ya yi ƙoƙarin ya kafa khalifanci irin na musulunci, ya naɗa kansa. Ƙarshe dai ya zo dai aka zo aka kawar da shi, aka ma kira shi ɗan ta'adda. Yau ya zanto babu shi, ba maganan khalifanci a Iraki, a Mosul. Duk an san abin da ya faru. A lokuta da dama can an ɗan ƙoƙari samu irin waɗannan abubuwa, amma duk bai samu ba. Saboda haka dai insha Allahu gobe idan muka zo za mu ci gaba, da mu ɗora akan wannan inda muka tsaya. Mun san dai an samu daula ta Banu Umayya, sun gama mulkin su sun tafi. Banu Abbas sun musu juyin mulki, su ma Banu Abbas ɗin an musu juyin mulki. Wanda ya musu juyin mulki shine Mogul. Da mu zo dumi magana Mogul. Mogul mun ga shi kuma waye juya shi har zuwa daula ta Usmaniya, har zuwa 'yan mulkin mallaka. Duk za mu biyo insha Allah ɗaya bayan ɗaya. Yawwa, Mr. Fuad.
Na'am, doctor.
Mr. Fuad, ko ka fara bacci ne?
Ba bacci ba ne. Muna monitor komai na tafiya inda ya kamata. Wannan karatu Ba bacci.
Yawwa, to mun ɗauko tarihi. Yawwa, mun ɗauko tarihi.
Na'am, doctor.
Yawwa, akan daular musulunci, cewa yanzu musulmin duniya ba su da khalifa, ba su da shugaba. Alhali da an samu shugaba, an samu shugabanni. Ya aka hakan nan? Kuma idan muka faɗaɗa, za mu zo mu yi magana Shi'a da suka ce shugabannin su 12 ne. Wanda shugabannin 12 ɗin nan sun yi imani, sun tabbatar cewa akwai su kuma da a same su, dole sai an same su. To za mu yi tambaya a ina suke ne? Ba ma jin motsin su. Eh, ba ma jin motsin su, ya aka yi ne? Daga wa aka fara, daga ina suka tsaya? Kaga ya kamata duk a yi mana bayani.
Gaskiya ne.
Ka san a wajen Shi'a shugaba, wato khilafa, shugabanci kamar rukuni ne na addini a wurinsu, rukuni ne babba. Sai ya sa ma a wurinsu shugabanni bambancin su kawai da annabi abu ɗaya ne. Shi annabi ana masa wahayi, shine bambancin su. Annabi yana daraja, ana masa wahayi, amma shugaba ma kamar annabi yake, baya mantuwa, baya kuskure, shi ma ma'asumi ne. Haka suka ɗauki shugaba a wurinsu, imam ma'asumi ne kamar annabawa, baya mantuwa, baya kuskure, kuma in ya faɗi abu dole kowa ya bi, ba musu. Wannan abin da ya sha kenan suka ɗauki imami. Amma Ahlus sunna su a wurinsu imami ba haka yake ba ne. Imam a wurinsu kaman kowa yake, illa iyaka kawai Allah ya ba shugabanci, ba kuma kan yafi kowa ba ne daraja. Kamar yadda Abubakar da aka zaɓe shi ce ba na fi ku ba ne, Allah ne ya zaɓe ni aka bani. Ya ce kad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum ko bi afdal minkum. Ya ce an zaɓe ni an dora na kanku ba dan na fi ku ba ne, bi ma'ana wai za a iya samun wanda ya fi ni ma a cikin ku. To shugabanci imam a wajen Ahlus sunna kaman kowa yake, ba masumi ba ne, yana kuskure, yana mantuwa, yana rabkanuwa. Yawwa, sai ya sa ma Abubakar ya ce ina kuskure ku tada ni, ku gyara mu. Yawwa, amma a wajen shi a shugaba ba kuskure, ma'asumi ne ka ismatul anbiya. To nan ni abin da nake cewa, idan muka zo muna magana za mu ji ina shugabanni na Shi'a da aka ce za a samu guda 12n nan. Da wa aka fara, da wa aka kare? Yanzu waɗanda suke shugabanci yanzu su wane ne? A daula ta Umayya suwa suka shugabanci? Ga sun yi shugabanci shekaru ɗarurruka. Ga Banu Abbas su ma sun yi haka. A wannan lokacin Suwa suke shugabanci? Duk muna neman ƙarin bayani. Wannan shine ainihin abin ƙofar da muka buɗe yanzu, insha Allahu za mu ba da mutane ɗan dama, Malam Mr. Fuadu, su yi tambaya ɗaya biyu mu samu mu rufe.
Masha Allah. To, Wato doctor, waɗanda kuke saurara za ku kira yanzu nan ya so doctor ya kyautata muna da sauran bayanat, amma gobe ya ci gaba da wannan very important topic.
Yawwa.
Doctor, akwai wani magana da muke yawan ji, wai in ji wasu mafi yawanci kuma ta ɓangaren 'yan wayen da suke ɓangaren Shi'a, suka ce wai Saidina Abubakar ba Ubangiji ya zaɓe shi ba, wai Umar shi kawai ne ya masa mu kowa a sallama a yadda Abubakar shine halifan, shine shugaban, in ba haka ba ya yake ka. Wai shi yasa ni kowa mutane suka yadda, amma wai ba Allah ne ya zaɓe Abubakar ba. Wannan magana ya gaske magana yake?
To, cewan ba Allah ne ya zaɓe shi ba, inda ina kusa da ɗan Shi'a, da dan masa tambaya ya mun ƙarin bayani. In ce masa me yake nufi da ba Allah ne ya zaɓe shi ba. Tambayan da dan nemi amsanta kenan. Wallahi da dan nemi wannan amsa, ba Allah ya zaɓe shi ba, me yake nufi? Yana nufin Allah da sahabbai suka zaɓe shi, Allah bai yarda da shugabancin Abubakar ba ne? Shine suke nufin ba Allah ne ya zaɓe shi ba, ko a'a, ban san me suke nufi ba. Ko suna nufin zaɓin Allah shine Allah ya yi nassi cewa ga wanda zai zama shugaba bayan manzon Allah, wato Allah ya faɗa a Qur'ani ko kuma ta bakin annabinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To in a Qur'ani ne babu, in a hadisi ne babu, babu inda Allah ya ce ga wanda zai shugabanci bayan manzon Allah. Qur'ani babu, ba ayar, sai dai kame kame, kamar yadda ranan wani ya fito yake kwari ya jawo aya inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti, yana ƙoƙarin ya shigo da wannan ra'ayin a ciki. Nunai nai da shi nace to ya kawo min inda aka ce ba mai shugabanci sai Ahlul Baiti, ba wanda zai kafa shari'a sai Ahlul Baiti, ya gagara. Ƙarshe dai ya zo gaya, ai kai ne shaida.
Gaskiya ne.
To duk wannan shi a dai dinga kame kame, amma nasi karara babu shi a Qur'ani inda Allah ya ce ga wanda zai shugabanci bayan manzo Allah ya tafi, babu shi. A hadisi ma babu, sai dai hadisai na ƙarya da aka dinga ƙirƙira, amma ƙarara babu.
Doctor, Wato cikin abin da nake ji kuma nan Kibla FM an taba wani bayanat da aka ji baki wani malamin da ya ce wai manzan Allah ya ce gidan shi su za su zama halifofin, shi yasa ne Saidina Hassan ya ki yadda da halifancin wato Saidina Mu'awiya.
Babu.
Ka gani?
To ai inda muke jan kenan ne, ina ne inda manzo Allah ya ce a gidansa na zama shugabanci, a ina ne? Shine muke son gurin nasi karara da ya ce ya kayyade ce a gidansa ne kawai, shi muke nema. Inda mun samu ai da jayayya ta ƙare. Mu samu hadisi da ya inganta wadda ba ƙirƙira ne na 'yan Shi'a ba, hadisi ne wanda ya inganta, gashi na a cikin littafin mu wanda zamu gani karara cewa manzo Allah ce shugabanci kawai iya gidansa za su yi, Ahlul Bait, shi muke nema. Ai shine muka ce ba mu samu ba. A da mun samu kaida magana ta ƙare. A da mutanen Madina ma da su nema ga nasi daga wajen manzo Allah su nema, ai kaga da ce sun yi rashin kunya ko kuma sun yi fito na fito da manzon Allah.
Gaskiya ne.
Har mutanen Madina zo ana ta ja da su je su taru a Saqifatu Bani Sa'ida, ai kaga ba dai yi ba. Shi ma Abubakar din baya cikin Ahlul Bait kuma ya nema, shi ma Umar kuma ya nema, har a naɗa su, kuma duk mutane suna kallo a saba manzon Allah. Shi Ali bin Abi Talib ma yana kallo a saba manzon Allah, a saba nassinsa, kuma ya da shugabancin su. Ai ka san hankali ba dai kama wani ba balle nassi. Shi Ali bin Abi Talib yana zaune kawai yana kallo a saba manzon Allah, har kuma ya musu mubaya'a, har ya riƙa ba su shawara a shugabancin su. Abu yana kallo Abubakar yayi ya tafi, Umar ya zo ya tafi, Uthman ya zo ya tafi, duk ba Ahlul Baiti, kuma duk aka zauna lafiya da shi. Kuma duk shugaban duk musulmin duniya suna kallo a lokacin suka yi shiru, ana aka saba manzon Allah ko aka saba ma Allah, ko hankali zai kama wannan? Ali bin Abi Talib a matsayinsa na jarumi sadauki wanda bai tsoron zargin mai zargi, wala ya kawo fillahi lawmata la'i, bai tsoron zargin mai zargi, yana cikin jarumai a musulunci. Duk yana kallo a yi masa haka, bai daga takwabi ba, ba a yi yaƙi da shi ba, a saba manzon Allah.
Akwai abin dubawa.
Ai cewa muka a bamu nasi karara In aka ba mu nassi shikenan.
Gaskiya ne. Shikenan sha.
Sai mu ce daga nan kuma mu zo muna bincika, to ya aka yi Ali bin Abi Talib ya da aka ƙwace masa, aka ƙwace Ahlul Bait shugabanci, yana tsaye yana kallo a matsayinsa na jarumi wanda bai yi ba sai lokacin da aka kashe Usman tukunna aka zaɓe shi. Shi duk waɗannan shekaru da suka yi yana kallo, kuma bai taɓa fitowa shi da kansa ya ce an ƙwace min shugabanci ba. In akwai inda Ali bin Abi Talib ya ce an ƙwace min shugabanci, a kawo gurin.
Akwai wanda
Ai dai ko rana ɗaya bare kasa faɗa ba, ko da dai rana ɗaya ya ce an zalunce shi, an ƙwace musu shugabanci, ai ya kamata ya faɗa ko da rana ɗaya mu ji. Amma sai a bakin wasu mutane kawai ake ji.
Wani ya ce mini, Dakta, wai abin da ke cikin da Sayyidina Ali bai yarda ba ma, ya ji yana so ya zaman lafiya ne, shi yasa ya kama baki shi, ba haka ba da ya
Taqiya, wato ya taqiya ko? Wato ya taqiya. Wai taqiya ne. Amma dai idan mutum ya faɗa ka, ai ya kaskantar da Ali bin Abi Talib.
Gaskiya ne.
A ce wajen bayyana gaskiya Ali bin Abi Talib yana ganin ta yi shiru, yayi taqiya. Kenan Ali bin Abi Talib yana tsoron wani wanda ba Allah ba kenan.
Gaskiya.
Ko?
Haka ne.
To in aka ce kuma in kuma zaman lafiya ne, to ku ba ku son zaman lafiya yanzu kuke tada fitina. Shi a zamanin sa aka yi, saboda son zaman lafiya bai yi magana ba. To ku ba yanzu da ba a zamanin sa ba kuke zagin Abubakar, kuke zagin Umar, kuke zagin Usmanu, wato ku ba ku son zaman lafiya kenan ko? Tunda shi Ali bin Abi Talib shi mai abun, in haka in muna tafiya ba a yadda suka faɗa ne. Idan shi saboda son zaman lafiya yasa bai yi magana ba, to ku yanzu da kuka zo daga baya kuke zagi, kuke kafurta Abubakar, kuke kafurta Umar, kuke kafurta Usmanu, wai sun yi fashi. Ke ka kenan Ali bin Abi Talib bai tare da ku, kuma ba ku tare da shi. A inda kuna tare da shi, to kuma ku yi shiru mana. In haka ne, in an je lahira wurin Allah, Allah ya hukunci. Ko ba gaba ne ku bari sai an je wurin Allah a zauna lafiya. To amma kuka zo kuna zagi wanda Ali bin Abi Talib bai yi haka ba. Bai zagi Abubakar ba, bai la'ance shi ba, bai zagi Umar ba, bai hasali ma yana ba su shawara akan wata fatawa, kan wata matsala da ta zo wanda babu nassi akan ta, yakan ba da shawara. Muna da shawarorinsa da yawa da ya bayar. Ga sunan. To ya aka yaka in kuma kuka ce taqiya ne yake na Ali bin Abi Talib yana tsoron wani wanda ba Allah ba, yana ganin gaskiya ki faɗanta. Tsakani da Allah, za ku dangana wannan zuwa ga Ali bin Abi Talib? Ali bin Abi Talib ai ba matsoraci ba ne, jarumi ne, sadauki ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bai ji tsoron kafirai ba ma sai ji tsoron ƴan uwansa musulmi. Ali bin Abi Talib bai tsoron kafirai. Shine yana cin wanda ya fara fito akai mubaraza da shi da kafirai a Badar, ya amsa ma kafirai. To bai ji tsoron kafirai ba sai ƴan uwansa musulmi da aka ce addinu an nasiha, addini nasiha ne, kasa fitowa ko ta babin nasiha yi magana. A kai, wannan magana maganan banza ce, maganan banza ce. Ba hankali ma a cikin ta balle ilimi.
Musulunci Abinda Allah ya ce a yi, ba batu wai batun zaman lafiya, ana yi ne domin ka duba.
Yawa, gaskiya ne, maganan banza ce. Ana yi ne dole kai. In an Allah ce ayi abu, ko za a yi yaki sai an yi.
Haka ne.
Ko za a yi yaƙin da Allah ya faɗa. Ba magana ai rashin zaman lafiya ne ma a yin abin da Allah ya ce a yi. Ai rashin zaman lafiya ne.
Gaskiya
Mai son zaman lafiya ya aikata abin da Allah ya ce. Ai zan ce maka wannan magana ma a dangana ta zuwa ga Ali bin Abi Talib akwai kaskanci, a ce saboda son zaman lafiya. Son zaman lafiya a ki aiwatar da abin da Allah da manzansa suke so shine zaman lafiya. Shi Ali bin Abi Talib zai da ku dangana masa wannan?
Yana nan ne kamar yanda wato Abi Lahab ya zo ga manzo Allah, yake so yake ga mishi ya janye, kar ya faɗi gaskiya, ya janye domin a zaman lafiya, kar ya bari batun wai ya zo da karatun Allah ɗaya, ya bari su kama zumuncin da suke tsakanin su da kafiran Makka su zaman lafiya. Manzo Allah kuma ya ce la, wannan aikin da kuke yi na aiki ne da Ubangiji ya ce a daina, a bari, ba zai yarda ba.
A daina, kafurci ne, a daina.
Sai ya ci gaba yana na ta ci gaba yana na ta, sai san aka bi shawarar wasu mutane da ya kamata manzo Allah ya yi shiru kenan domin zaman lafiya.
Su kan ma ai saboda zaman lafiya ma ai har sun kara masa da cewa idan yana son kuɗi su bashi, in yana son mata a bashi, in yana son shugabanci a bashi, don a zauna lafiya, ya daina faɗan abin da yake faɗa na cewa ba a bautar Lata da Uzza. Ko ba haka suka yi ba ne? Manzo Allah ya ce ko da na ɗora rana a hannun damansa, wata nan gunsa, ba zai bari ba sai Allah ya kunce. Haka kuma bai bari ba har aka kore shi daga Makka.
To kagan sunan manzo Allah kenan.
To Ali bin Abi Talib shi ma a matsayinsa na jarumi yana kallo a saba ma Allah da manzonsa, A kawo wani wanda Allah bai da shugabancin sai yana kallo ya shiru. Ai kaga Mr.
Sayyidina Ali bai yi wannan.
Fuadu, Wannan hankali ba zai kama ba.
Ko ni gama kankanin gama ban yadda, balle Imamu Ali.
Ko ni ba zan yadda ba, wallahi ko ni ba zan yadda ba.
Ya salam.
Wallahi ko ni ba zan yadda ba, wallahi.
Ga wani
Wallahi ko ni ba zan yadda ba, sai an yi fada da ni. Wallahi sai an yi fada da ni.
Haba, haba. Salamu alaikum.
Yawwa.
Ah, wannan magana hankali bai doka. Salamu alaikum.
Ko ni ba zan yadda ba. Yawwa.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Ya suna, daga na ke kira?
Sunana Muhammad daga UAE.
To, masha Allah, Brother Muhammad, welcome to Kibla FM.
Muna jin ka.
Dakta na jinka.
Fatan alkhairi.
Dakta na godiya, yana amsa.
Dr. Tauhid. Allah ya kiyaye Dr.
Muna jin ka.
Tauhid.
Amin, amin.
Amin, amin.
Allah ya kara miki, Allah ya kara ma ƙarfin imani. Doctor.
Amin ya Rab, amin.
Amin ya Allah, amin, amin.
Doctor,
Amin.
Dawanka na shiga sosai, kuma in kai bayani wallahi kana gan kaman ba ja kai.
Yana shiga.
To alhamdulillah, tunda ana fahimta, ai dama muna so a fahimta. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, muna fahimta saboda, amma doctor, tambaya nan shine wani amfani yake da shi a cikin musulunci yanda suke sokin sabai, wanga ya ce bai dace ba, wani yayi kaza bai dace, wani yayi kaza, wani amfani yake da shi a musulunci? Wani amfani zai yi ma mu mabiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umman manzo Allah, me wani amfani waɗannan kukan da suke yi ma sahabban shi nan, wani amfani zai yi muna, alhalin ga manyan malaman su suna mugu Ba fadiwa.
A yanzu? Bai da shi. Bai da shi. Kana ji? Kana ji?
Na'am.
Bai da wani amfani, ta da fitina ne kawai. Mu ba wani abu da zai amfane mu. Sun riga can sun wuce, sun yi mai kyau aikinsu, sun yi mummuna aikinsu. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malu. Sun wuce. Mu yanzu a farfado da shi, a zagi wannan, a ce a wannan barawo ne, wannan yayi fashin kalibanci. Wallahi wannan tsaba fitina ne tsakanin al'umma musulmai, bai da wani amfani. Ba zai ɗaukaka musulunci ba, sai dai kawai mai da musulunci baya. Kuma wannan abun da aka yi ba zai sake dawowa ba, ya tafi kenan. Bai to me amfanin sa?
Allah.
Me amfanin sa, gaya mun.
Na babu, babu.
In banda dai ƙara kawo mana saɓani tsakanin mu. Dole sai dai kawo mana saɓani. Don yanzu misali ni na ji kana zagin sahabi, kaga raina dai ɓaci. Kai in ka ji da dan zagi wanda kai kake so, kaga ranka dai ɓaci, kaga fitina ta zo. To amma daɗin ta kawai shine malam, su ahli sunna ba su aibanta ahlul baiti, ba su yadda. Suna ahlul baiti suna da mutunci, suna da daraja, suna da kima. Ba za ka taba jin ahli sunna, in dai ahli sunna ne na gaskiya, ya zagi ahlul baiti ba, sai dai in fasiki fajiri kuma la'ananne, amma ba da zagi ahlul baiti. To su zage ka, to me suka yi maka?
Sannan tambaya na biyu shine kusan da malaman su ke yi da jujjuya abubuwa cikin addini da suke yi, suna ganin wannan a zamanin ga muke tare da su ba su fada kai she wanda ba su da wani hujja kai, wannan suke sai kai suke son su wawantar da hankalin mutane. Domin abin da suke yi na yani ga suna kallon kusakurai da daman da malamai ke yi, amma she su bar wannan, yani iyayen waɗansu ma da ke gida irin barnan da suke yi, Allah ya kiyaye.
Amin, amin, amin.
Ba za su
Ai ba ma iyaye da ke gida ba, a wannan zamani kana ji? Kana ji na? Ai akwai kafirai waɗanda sanannu ba ruwansu da musulunci, suna kuma faɗa da musulunci a duniya, an san su. To amma sai kaga irin waɗannan ba a kula su. Ba a kula da su. Sai a je a ɗauko wani sahabi can da ya riga ya yi addininsa, ya mutu shekara shi, kuma wai shine ake magana a kansa yau. Ga makiya musulunci ga sunan yanzu waɗanda suke faɗa da musulunci a fili, su yi kato ɗin manzo Allah su zage shi, su yi kato ɗin manzo Allah su masa rashin mutunci. Amma kuma kaga waɗansu wai ba ruwansu da wannan, ba ruwansu, ko magana ba su yi. Amma za su je su buɗe littafi su zagi wannan sahabi, su ce a munafiki ne, a kaza kaza ne, yayi kaza yayi kaza yayi kaza, aikin kenan. Kuma wannan me zai kare mu da shi? Me zai kare musulunci da wannan? Me kake so ka cimma? In ka tambaye ma me haka yanzu, me kake so ka cimma? Ka zubar masa da mutunci ne? Ka zubar masa da kima ne? In kai haka to burinka ya cika?
Wannan shi zai kawo ɗaukakan musulunci ko me? Abin haka ya ka kasa ganewa. Ka kasa gane mai manufar abu kamar yadda ka faɗa. Allah sauwaka.
Amin, amin, amin. Za mu duko next caller right away. Kuna sauraron Mon Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, a wanda aka san shi da lakabin shi Dr. Tauhidi. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, ina muku fatan alkhairi da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Mr. Fuad,
Na sha ruwa lafiya, alhamdulillah.
Yawa. Na'am, Malala ne daga garin Abuja.
Malam Malala, welcome.
Malam Malala, muna jinka daga Abuja, muna jinka Malala.
Yawa. Na'am, akramakallah, da fatan ka sha ruwa lafiya. Na'am, hakikanin gaskiya karatu yana da fita daidai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma ilimin ka albarka.
Amin. Amin ya Allah.
Na'am, akwai kwanaki 2 ko 3 da ya wuce, akwai rana ana karatu a majalisi, sai irin an dai sa online ne haka, so an dai kusan ƙarshe haka aka yanke. To amma a cikin maganar man Sagir yana karanta tambayoyi, sai na ji yana ya faɗi wani tambaya mai muhimmanci a lokacin, so malam sai kace baka ji, ban san ko daga baya an isar maka da saƙon ba.
A ba isar mun ba, ni na manta, kila su ma sun manta, ba isar mun ba. In ka riƙe me tambayar ba su isar mun.
Yawwa, sako ne mai muhimmanci da na ji wani kaman kurma ya turo don rubutawa, ina tsammanin suka yi suka faɗa a majalisin akan cewa ka yi magana, ka yi karatu akan maganan ɗaukan hoto, suka ce su tun da suke a matsayinsu na kurame ba a taɓa isar musu da wannan saƙon akan cewa ɗaukan hoto babu kyau ba. So har a cikin takardar, kamar yadda Malam Sagir yake karantawa a lokacin, shi kurman suke cewa suna neman alfarma akan a tura musu masu bayani da abin da ya shafi kuramen na su je su mu daɗa musu bayani a irin makarantun su kenan. Ina tsammanin kamar haka.
Ok, wallahi ban ji ba, ban ji ba.
Na'am.
A to insha Allah zan yi wa Malam Sagiru magana ko a nan majalisi din, tunda akwai wadda yake ishara, yake yin yaren kuramen da hannu.
gaskiya so
Zan yi masa magana in ya so a samu lokaci cikin Ramadan ɗin nan, na yi magana sai ya nuna musu, sai ya fahimtar da su insha Allah. Sun manta ne.
Na ji dan lokacin ma.
Yes, Allah ya saka.
Tabbas, tabbas.
Lokacin network ne baya clear, bana ji sosai lokacin, bana ji.
Tabbas, tabbas haka, tabbas haka na ji ka faɗa. To a tashi lafiya, Allah ya taimaka.
Amin, amin, yawa.
Mun gode maka, mun gode maka malam Malam, Allah saka maka da alkhairi. Dakta, mun doki biyu ko uku kuma, nawa ne tsakani?
Eh, ko a ɗauko uku, a ɗauko uku.
To masha Allah. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Suleiman ne daga ƙasar
Daga Togo, to Malam Suleiman, welcome.
To Malam Suleiman.
Kana jinka.
Dokta, ina maka fatan alheri.
Allah ya saka, mun gode.
Mustapha da Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Amin, amin.
Ina ma addu'a kullum Allah ya kiyaye ka.
Amin ya Allah.
Amin. Amin. Amin.
Da game da waɗannan.
Amin, dan wa daga Togo, networking ka bai da kyau, bai da ƙarfi. Ya sake kira, ga wani nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ga wannan kuma.
Malam Fuad, barka da
Barka ka dai dan waya, sunanka, daga na ke kira?
Suna na Ubaidullahi Buzu daga nan jihar Katsina, Najeriya.
Welcome, Dr. Tauhidi na jinka.
To Ubaidullahi, muna jinka Ubaidullahi Buzu.
To fata alkhairi ga da babban shehin malami. Kuma ina mai fatan ya sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadan mu.
Lafiya kalau, lafiya kalau wallahi, alhamdulillah.
Masha Allah, wata magana da nake so muhimmiya ce malam.
Bismillah, muna jinka.
Duba da Ramadan da muke ciki.
Na'am.
Wanda malam wannan ina so a yi bayani kanta kuma a yi jan hankali musamman 'yan uwanmu mata.
Na'am.
Saboda muna ga a karatu abin da ya tabbata malam, alal ƙalla a ce duk mace ya kamata a ce ta san lokacin da alfijir ke keto. Kana ta san lokutan sallah na shigarsu da fitarsu, saboda mi halin mutum mai al'ada malam. Wanda kila in ta tsinci kanta kwanukan da take yin al'adarta. Sai kan ce kaga da azumi.
To malam, ƙila za ta tsinci kanta radda jinin zai yanke, ƙila ya iya yanke mata cikin dare kafin ketowar alfijir. In tana bacci misali, ba tare ta kula ba, tana iya sadda alfijir zai keto wannan jinin ba, ita kuma tana bacci sai gari ya waye ta ga cewa babu jinin. Kaga wannan ranar da ta kula da ta yi azumi a ranar ko da aiki ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Misali, Suna yin sakaci Ni dai a yadda muke son misali abokan karatu, wajibin mace ne in tana cikin wannan halin, to magana ta kwanta ta bacci misali bai dace ba, saboda ta kamata ta azumce ta.
gaskiya. Gaskiya ne.
Kana kuma gabar kuma wurin faɗuwar rana malam, su ma wasu sukan shiga ruɗani, kamar a ce irin lokacin faɗuwar rana ya ƙarato bata kai ga faɗuwa ba, har da suke azumi irin mintoci haka sai ka ga Allah ya kawo masu wannan jini kuma a ranar sun yi azumi.
Gaskiya ne. Ya kamata a karantar da mutane, a faɗakar da su. Gaskiya ne. Kaga kuma koda minti 1 ne ya rage rana da ya faɗi, in dai jini ya zo dole ta bar azumi. Gaskiya ne.
Ga gaskiya.
Kuma kaga haka nan wajen ɗaukan azumi, koda minti 1 ne ya rage, ko da minti 1 ne ya rage alfijir ya keto, in jini ya ɗauke dole tashi azumi a rana. Wannan dole a faɗakar da mata. Gaskiya ne, Allah ya saka maka. Gaskiya ne. Gaskiya ne, insha Allah.
Ne wannan magana. Assalamu alaikum.
Ina alaikum. Yana faruwa fa abin da ka faɗa fa haka ne. Tabbas. A malamai ma sun faɗar, sun yi gargaɗi akan haka sosai wa mata. Malamai sun yi ma lalle mace ta riƙa lura musamman cikin azumi.
Masha Allah.
Irin wannan lokaci gaskiya ne, Allah gaskiya ne.
To mun gode maka dan Allah saka maka da alkhairi.
Gaskiya ne, faɗakarwa ne mai
Very important wa magana.
Gaskiya ne.
Na san Dakta ya
Dama insha Allah da mu samu lokaci insha Allah bi iznillah.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Ina yi wa malam barka.
Muna jinka, muna jinka, muna jinka, muna maka barka.
Ina amsawa. Ya sunanka?
Sunana Muhammad daga Bauchi, ƙaramar hukumar Damban Local Government.
Welcome.
To Malam Muhammad, muna jinka.
Ina ƙara yi wa dokta addu'a Allah ƙara ikilasi.
Amin ya
Sannan kuma wannan jarabawa da kake
Amin ya Allah, amin Allah ya ba mu ikhlasi. Amin Allah ya ba mu ikhlasi.
A tambaya ta malam shine.
Bismillah.
Kamar yadda aka ce idan ka samu wanda ya samu sallah, misali wanda ya samu jam'i, za ka iya bin sa.
Eh.
To misali, misali idan limamin ya yi rafkanuwa, limamin sa kenan na farko.
Hakan. Eh.
Idan ya yi rafkanuwa kenan ya yi ba'adi misali, ko kuma ya yi ƙabli, kai kuma ka zo ka samu wannan yana in ka bi shi, kai ma za ka wannan ba'adin da ta kama wancan limamin na farkon ne ko ba kai ba?
Idan matukan dai wannan limami din da ka same shi na farko, in ba shi ya rafkanuwan ba, kai wancan bai shafe ka ba, shi ya shafa. Sai in limamin da kake bi wannan ka tabbatar da shi kake bi, shi ka saba wurinsa, shine idan ba da ta kama shi to za ka yi. Ko da kuwa ta kama shi kafin ka zo ne ta kama shi liman din. Misali a ce ya raka ta farko sai ba da ta kama shi, ya zo yana ta biyu he ka zo. To dole in ka gama za ka yi wannan badin a wadda raka'an da ya yi ta farko da kai ya mai rafkanuwa ma baka nan, amma dai ya yi badi kai ma za ka yi. Amma wancan limami da ya yi badi shi wannan shi zai kai, bai shafe ka ba. Kai bai shafe ka ba.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Na gode.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Amin, amin. Ga wani kira kuma nan ganga da za mu ɗauka. Wato karatun ya yi very deep. Ya yi deep. Dakta, da kake ba da wannan tarihi na wato she ma mutum kamar yana zaune ma wuri.
Eh, gaskiya ne.
Eh, abin na fitowa.
Kuma kaga sanin tarihi ɗin nan zai taimaka mana fa, zai taimaka mana sanin abubuwa da yawa. Kuma zai sa mu iya warware abubuwa, matsaloli da yawa.
Haka ne. Ba shi ne Bature ke faɗi wa cikin yaren Bature aka ce wai
Yanzu idan yanzu akalla ce Mr. Fado, muka san yadda kalifanci yake a musulunci, in muka san shi ko?
Na'am.
Ya zanto muna da ilimi a kai. Wani shugaban ƙungiya dai zo a ce in ya faɗi magana in kaki a ce maka ɗan tawaye, har a ce ba da a bi ka sallah ba, ba da a ci yankanka ba, ba da a maka sallama ba, ba da a raka janazar ka ba.
Kaga ai ba dai yiwu ba. Ka je ka ɗauki wani hukunci ka sa shi a wani hukunci daban. Khalifa shine wadda a jama'a musulmi suka taru suka zaɓa suka yadda da shi. Shine ake ce ka masa tawaye in ka ɗauki makami. Amma dan shugaban wani group, wani shugaban wani club, shugaban wani organization, to ai shi ma yana ƙarƙashin khalifa ne shi kansa. Kaga ba za a ce shi goyi ka masa tawaye har a maka hukuncin wai ba za a bi ka sallah ba, ba za a ci yankanka ba, ba za a baka mata ba, wai a kira ka ma dan tawaye. Ba haka waɗannan yan ƙungiyar suke yi ba ne? Suka kafurta mutane da yawa kan wannan, wai an yi wa shugaban su tawaye. Kaga wannan ai akwai jahilci a ciki. An ga mutane kawai ba san ma'anan khalifanci ba ne, ba san ma'anan shugaba ba, shi ya sa haka. Amma mutum an san ka san maganar shugaba, ka ma damu da mai wannan maganan ma, ka ba shi wani kunnen kama wallahi har ya yi misleading ɗinka ko ya misguiding ɗinka.
Ka waye.
Kaga ba dai ba. Ka waye. Ka san me kake yi. Amma saboda ana amfani da jahilcin mutane.
Salamu alaikum.
Ana jahilci da jahilci.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Fuad.
Dan wa, ya sunanka?
Alaikum salam.
Sunana Dala Alhaji Bukar daga Maiduguri.
Welcome to Kibla FM, Dr.
To muna jin ka Dala Alhaji Bukar. Maiduguri. Dama an ka ji Bukar ai Maiduguri ne.
Ah, na.
Muna jin ka Bukar. In ka ji Bukar ba Maiduguri Suna nufin Abubakar ne ai.
ne. Maiduguri ne.
Ina muku fatan alkhairi.
Suna nufin Abubakar shine Bukar.
Ina muku fatan alkhairi.
Kana jin doctor ko? Doctor na magana. Kana ji?
Ina ji sosai, ina ji sosai, ina ji sosai.
Eh, wen ka ji
Na gaida doctor.
In ka ji Bukar to Maiduguri ne.
Bukar Maiduguri ne.
Haka ne gaskiya, Abubakar kenan ba.
Na'am.
Abubakar kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, haka haka.
To bismillah, doctor na jin.
Ina wa doctor fatan alkhairi, ina muku fatan alkhairi. Ina gaida doctor. Sannan kuma muna jin daɗin shirye-shiryen nan sosai. Muna fa'idantuwa sosai.
Masha Allah.
To
Masha
Muna fa'idantuwa kuma sako ana isa yadda ya kamata.
alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, haka muke so, haka muke so, haka mun gode.
Ina da tambaya guda ɗaya.
To bismillah.
Tambayar ta shine, na kasance ina yin sana'a ta da daddare ne. So wasu lokuta idan ban samu dama ba, idan sana'a ta ɗin da ya ɗan ja, ba zan samu lokaci in je in yi sallan tarawih a masallaci ba. Sai dai idan na koma daga baya sai in je in yi tarawih na a gida. So shine na so in sani cewa akwai wani
Yayi abin da kai yayi daidai, yayi daidai.
Ne dama.
Yayi, yayi, yayi. Zaka je kai abun ka gida kai kadai.
Dama.
A yayi, yayi, a yayi, yayi, yayi.
Sosai dama.
Yayi, yayi.
Ina ji idan ban samu a masallacin ba yana ɗan damuna haka.
A kada ya dame ka, ba dole ba ne, ba dole ne kai a masallaci ba, ba dole ba ne. Yawwa, ba dole ba ne. Shi ma manzo Allah ai yayi a gida, manzo Allah ma yayi a gida ai, in kai a gida ai yayi daidai.
Na'am.
Yes. Yawwa.
Ko dai kana so yana damuwa, yana so ya make sure ya saya bayan wani shugaba ne, ka gani, wani ƙungiya ne, ba shi ba ne, ba ƙungiya, ba batun kungiyanci ba ne, dai gida kai ma ne.
Haka.
Eh, ya shiga, ya shiga.
Kai abun ka shikenan.
Shikenan.
Okay, masha Allah, masha Allah, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Amin, amin.
A dakta, ka sa ko suna nan in za su yi bayani sai su ca bai yi ba, domin me ana so a make sure kaman limamu ne ya samu jama'a, domin matsayin shi ya ragu, ya ragu. Ka gani, ce sa a masa ma mutanen da yake suna da wato excuse amma
Suna da uzuri, suna da uzuri.
A ce no, ba su wani option. Ka gani, ce mai ce ya force ya je yi wani abu, sai ka mishi wani matsala daga baya.
A kuntata mutane, a kuntata mutane.
Exactly.
Kuntata mutane.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, dan wa potential kenny final caller ne, ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Rabiu Musa daga Nasarawa State.
Welcome to Kibla
To Malam Rabiu, Malam Rabiu, muna jin ka Malam Rabiu.
Ina gaida dakta. Allah ya ƙara basira.
Ina gaishe ka.
Amin.
Ina gaishe ka. Amin. Amin.
Amin ya Allah.
Amin, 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 amin.
Malam, tambaya na shine ba kan topic nan ba.
Je ka dai, mun sani shikenan, ba matsala. Je ka. Je ka.
Gida ne a watan 5 ɗin nan nake so dan tare. A gidana. To sai matata tana ban shawara akan wai na yi kafi.
So na gaya mata wai
Me kafi? Me kafi?
Kafi.
So na tambaya wai wani wai abu ne wai na kariya, wai na kariya.
Eh, menene shi?
Wai na to wai abu ne dai wai da je wajen malamai ne a ba da aje ko abin ne a gida ko a lankaya shi.
A kai kai kai, a kai, wannan tsubu ne. Kai, kar ka yadda, tsafi ne, kar ka yadda. Abinda manzo Allah ya karantar, kana je ko? In ka yi sabon gida, kana zuwa kafin ka shiga ka ce a'udhu billahi bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa, to ba abin da zai cutar da kai. Haka manzo Allah ya koyar. A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa, shikenan. Kana sa kaban kai wannan addu'a, magana ta kare. Kar ka gayyaci wani gardi ya je gidanka ya maka wani kafi, ba wani kafi, duk hayaniya ne, shirme ne kawai. Yawwa, ga abin da manzo Allah ya karantar a bari a je ana tsafi. A kai da Allah bari wannan.
Abin ne ma da yake har yayuna yan uwana na ji suna faɗan wai na yi din, to kuma ni gaskiya Zuciya ta
A'a, kai kar ka yi. Ya saba, ya saba, kar ka yi, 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 kar ka yi. Ga abin da manzo Allah ya faɗa kuma ka bari ka je ka bi na wani.
Sai tambaya ta ta biyu. Akwai sola wanda ake karɓa yanzu nan, wanda muke karɓa na zamanin nan, sola. To in dai wajen biya ne, sola 270,000 ne in da ka ba da kuɗi haka ka karɓe ta. To amma da yake mu ba mu da kuɗin karɓan ta, da ce yanzu nan, to gaskiya ba mu karɓa ba. To su suna ba da solan, sai kuma duk sati kana biya. To amma akwai 30,000 farko da za ka ba da, sai a baka solar ka je kana amfani da ita. Duk sati kana biya, kana biya har ya cika sati 60.
Har ka gama biya.
Har ka gama biya.
Amma kuɗin Ya fi wanda in a hannu da ka biya. Amma kuɗin ya fi in a hannu da ka Eh, akwai malamai da yawa suka ce ya halatta haka.
Eh, ya fi wanda a hannu da ka biya. Haka ne.
Akwai malamai da yawa nan suka ce bai'ut taqsit kenan ya halatta. Ya halatta.
Na'am, dakta. To, mun gode, Allah ya saka.
Yawa to. To Mr. Fuad.
Dakta, kaga wannan tambayan da ya yi nan, batun za a bisa wani abu nan. Mutane da yawa sun yi wannan abin na yanzu ciwon iskoki, Ciwon aljanna ke damun su, ba su baccin kirki.
Sun yi mana, sosai kai.
Eh, domin suna mantuwa ne. In ka je kai bincike, ka ga kamar da suka buɗe gidajen su na ire wannan biso biso na suka yi. Daga baya ce kamar aljannai da wasu abubuwa na damu rayuwarsu.
Ba shine, Allah
Allah kiyaye. Allah kiyaye.
Allah kiyaye, Allah kiyaye. Allah ya tsare.
Dakta, mun gode ƙwarai da wannan presentation.
Mr. Fuadu, Allah gobe gobe za mu ɗora kan darasin mu insha Allah.
Na'am. Allah kai mu a close muna remarks, Sheikh.
Yawa, insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Sai gobe Mr. Fuad. Allah ya saka maka.
Mun gode maka. Amina, amina, amina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wato mun sami episode number 13, episode na 13. Alhamdulillah. Shi mu ce wow. Mun samu bayanat masu tsada, masu wato wanda yake filled with knowledge. Duk inda kake sauraron mu, muna ce maka thanks, thanks da ka zo ka ci amfani wannan episode na shiri mai suna Ramadan Today. Gobe in Allah yarda, same time, in an buga ƙarfe 11 da minti 30 agogo na Nigeria, agogon Ghana GMT, a wato a 10 da minti 30, live on Qibla FM. Allah kai mu gobe lafiya. Until then, suna na Fuad Umar na ce muku salam.